Musulunta sun ƙi barin kashin mutane. Allah, ga mu zamana ya ƙarsu. Allah, kahin mu zo ka sa su fara kashin kansu kahin mu isa wurin. Allah, haɗa su faɗa in muka zo mu ide wace mutanen banza. To insha Allah ta'ala Allah zai ba ku nasara, sai ku kashe su ɗai, ku kwashe ki sauran kaya ku yi gaba. Amma in ba haka nan ba, ka nemi taimakon Allah ba, sai aka ɗai jahili da ƙiƙi ya sha ƙwaya ta yi, wanda shi bai da aiki illa lalaci, sai ka je na kurin wai gashi ne ga yana kabbara yana wa Allah izgili, wai ga ya anshi mota soja. Allah ka zai mana kariya. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu yi abin ga. Sannan mu yi ƙoƙari mu kallaci cewa ashe jihadi jama'a yana da falala. Kun gane ko? Wato huskantar maƙiya da gaba da gaba da maƙiya yana daga cikin abin da ke sa a samu aljanna. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa alamu annal jannata tahta zilal suyuf. Ku sani ita aljanna ana samun ta ƙarƙashin inuwa takobi. Ma'ana daga cikin hanyoyin samun aljanna mafi sauƙi shine wurin jihadi. Kun gane ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan mun samu falala a cikin wannan hadisi. Ashe jama'a, daga cikin hanyoyin samun aljanna kai tsaye shine mutum shi jihadi. Kun gane ko? Kuma sun jihadi alkhairi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Abi Huraira. Annabi ya ce man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bil ghazwi to mata ala shu'batin min nifaqin. Duk wanda ya mutu walam yaghzu, bai taba yaki ba, bai taba gurin in Allah ya kawo yaki ba, wai kai addu'a Allah ya kawo yaƙin ba, in dai Allah ya sa an kai jihadin kana nan za a yi da kai. To in baka taɓa wannan tunani ba, in ka mutu ka mutu akan mi wani yanki na munafuci. Shi yasa na ga wani dan Tijaniya wai daga cikin aibanta Malam Ja'far da ya kai, wai cewa da Malam Ja'far kai Allah ya gwada mun sun yi jihadi, wai don haka Malam Ja'far dan ta'adda na. In ka soki Malam Ja'far na cewa ya tunanin sun yi jihadi ko su yi jihadi, wannan fata yake in Allah ba ya ce Allah ya kawo jihadin ba, amma in ya kawo shi babu komi za mu yi haƙuri mu daure mu yi shi. Kuma wannan shine fahimtar manzon Allah. To yanzu kamar ba Malam Ja'far a target ɗinka ba kai ɗan jahila, yanzu da manzon Allah haki, da manzon Allah haki. Sanani ina mamakin ɗan Tijjaniya wanda adda ɗahir rubuci kuma ya ɓaci Malam Ja'far. Ni mamaki nake yi. Abin da ya samu ka ɗaga ma ɗahir rubuci kawai ƙafa saboda tsohon da muka ga yayi mu kawar da kai daga gare shi, amma ba dan wai ya tsohon kirki wanda ma muka kallo ne ba. Tunda sun munna bukumun na umuyun na ba wani alkhairi da tare da shi illa ƙarya. Wallahi tallahi da rubuci makareci ne. Ku yi hankuri waɗanda ka biya ta ni ya nemo haka suna ɓacin malaman mu, dole mu ambaci suna ne. Ai kun ji da na raɗe ni ba ambata suna ne. To ɗiya ne an nan na atakin ɗin malaman mu, in ba kuma shi a shugaban su ba su da wanda za mu ambata su ciwo in ba shi ba. Mu ma ba mu da waɗanda suka ambata mu ji ciwo in ba su Malam Ja'far su Albani ba da sauransu su Balalau. Don ga in sun kaɓace su babu da abin da mu iya illa mai atakin ɗin tsohon nan. Kun gane ko? Sannan wallahi ni irin mutuwar Malam Ja'far ya irin ya rayu irin ta Ɗahiru Bauchi. Jama'a ya rayu bai ji, bai gani, bai iya tahiya, bai iya tutu sai an wanke mai. Ya Allah kakka bari in irin wannan rayuwa. Ko maƙina Allah kakka bari shi irin wannan rayuwa. Bai ji sai an zo ga kunne ne, bai gani, bai iya tahiya sai an ɗauke saman kujera, in yayi tutu bai iya wankewa. Wannan shi ake kira arzalil umur. Balle wanda aka kashe shi na ba da sallah kuma ta asubahin, kuma ranar juma'a, kuma yana karanta suratul ma'arij, fasbir sabaran jamila, yana karanta alqur'ani, kai ka buɗe baki ka ce mai wai kai adda wani wali katon banza malam wanda ya mutu kaskanci ga hirayi. To wannan ba illa ba ne. Abin da ya sa ɓaci mu yi, in bai ɓaci mu wallahi ba mu ɓaci ne, in ba su ɓacin ban ɓacin su babu dalili. In ka ɓace ni kan ɓace ka. Dama ga shari'ar musulunci wanda aka rubuta mu zunubi wanda ya fara, to ba mu mun ka fara ba. Kuma fa man ita da alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Yawwa, to mu ci gaba da karatun mu. An Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu. Sannan akwai buƙatar in zaka addu'a ya zan kana iya lura wace addu'a ta dace kai. Kaga Annabi Muhammad me yake buƙata wurin jihadi? Akwai abin da aka buƙata kamar nasara?
Sai ce Allah kai ne mai iya mai saukar da littattafai, kai mai tahiyar da giragizai ne, kai mai iya watsa rundunar mutanen banza. Allah ka wace mana su, kuma Allah ka taimake mu a kansu. Don haka in za ka roƙon Allah, tsaya ka aje hankalinka da wa'annan kalmomi ya kamata kira Allah. Wannan hadisi yana karanta da mu akai. An Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala: ribadi yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, wa mawdu'u sawdi ahadikum min al-jannati khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, war rawahatu yaruhuha al-abdu fi sabilillahi aw al-ghadawatu khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan hadisi yana a cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ribaɗu yaumin, kun gane ko? Miya ribaɗi shine zaman daku, kamar irin can da akwai wannan tsari. Yanzu kun ga irin ƙohohin gada annan Sokoto, ga ƙoha a Tiku nan, akwai ƙoha Kware, akwai ƙoha abin Kaɗe, akwai ƙoha Marke, akwai ƙoha Aliyu Joɗi da makamantansu. Wayannan ƙohohin zamanin su Shehu Ɗan Fodiyo ta game da wallahu bi rahmati na aka samu abin nan mayaƙa komandodi, sai a aje su su tare duk wani wanda ke nuhin ya kawo musulmai da addinin musulunci hari. To a aje ka wannan wurin ka yi ni a matsayin za ka yi duty ɗinka nawa na bayar da kariya ga musulmi saboda Allah, saboda taimakon addinin musulunci ya tsayu, to ya yi alkhairi da duniya da kayan da a tare da ita. Wannan ko kuma ka kwana a wurin, a ce yanzu duty ɗinka kai za ka yi na duty yanzu, to yanzu za ka ka zauna wurin da za ka kwana idanunka tsaye har garin Allah ya waye, da sunan mi? Da sunan jihadi, da sunan kare Allah, kare addinin Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi sabilillah, saboda Allah, to khairun min ad-dunya, ya yi duniya wa ma alaiha, da abin da ke akanta, abin da ke cikinta. Duk abin da a duniya a haɗa ma shi, in an ka zo gaban Allah a ranar tashin kiyama, sakamakon da Allah zai baka na ribaɗin da ka yi na yini ɗaya ko kwana ɗaya, don yau manzon Allah ce awa 24 kenan su ne yau. To ka yi awa 24 ka yi jihadi, ka yi ribaɗi, ma'ana ka kare musulmai don tsayar da addinin musulunci, ya yi a baka duniya da kayanta gaba ɗaya, amma a ranar tashin kiyama. Kun gane ko? Saboda mi? Saboda addinin musulunci kabba mafaka don ya tsayu. Kun gane ko? Kalimatullahi ka kasance ta zamanto hiyal uliya. Akan haka nan mai iya biya shine Allah. To zai baka sakamakon da ya hi duniya da kayanta da duk abin da ta mallaka kuma ita duniya. Kun gane ko? Wanda yana karantar da mu ashe jama'a ribadi abu na mai kyau in dai babu ta'addanci a cikinsa. Yanzu kamar irin jarabawa da Allah jarabe mu a Najeriya, ko in ce a yankin mu na jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara, muna samun 'yan ta'adda suna kai hari a ƙauyuka ko? To babu laifi mutanen gari su zauna su yi tsari mai kyau wanda babu ta'addanci a cikinsa. Me ya tsari mai kyau? Ba ina nufin a samu wasu waɗanda ake kira 'yan tauri ba. 'Yan tauri kowa ya san matsayin ɗan tauri, ko shiri bai da Allah, ballantana ka buɗe baki ka ce mai wai in yi riba da yaumin khairu min ad-dunya wa fiha. Saboda ga al'adar ɗan tauri jama'a ko sallah ba su yi, kuma la duk wanda bai sallah ba ya shiga aljanna. Ba ni nace Qur'ani ya ce za a zo mala'iku ke tambayoyi ga ƴan uwansu abokai, wane ma salakum fi saqar, ya an kai na ga daga cikin wutar saqara, da can duniya muna ganin haka na yau, sai ce wallahi lam nakum minal musallin. Kaga tunda baya sallah kaga ana sa shi aljanna Allah. To ƴan tauri ba su sallah, kahirai ne. Don kawai da ta ce ma a ɗan taure ɗauko su kare garin su. A ku dai lahiyayyin mutane nagartattun bayan Allah, ku dogara ga Allah, ku kasa, ku kasa. In bindigogi kun ka mallaka, ya halitta ku toma gwamnati ku ce muna buƙatar gwamnati ta ba mu rijista mu da ga kuɗin mu a sai muna bindigogi, ga wani da wani, a yi rijistar sunayen mutane, a ɗauke su da wani da wani da wani da wani da wani, muna da mutum 100 kaza, mun yadda da su, mun gamsu da su, duk abin da na taso sai a samu jagora. Shi zai zama a ba ku bindigogi, ba irin wagga ta tuka ba ko ta halbin bire daji, ba ita muka nuhi ba. A ba ku bindigar da suka amfani da ita, irin su RPG ɗin da suka amfani da ita, irin su AK-47, a ba ku ita ku kare garuruwanku da kuɗaɗen ku. Amma ya za akwai tsari wanda bai saba ma hukuma ba, bai saba ma Allah ba, ba ku cuta ma kowa.
Don daga cikin illa da ake samu muwa yanzu, misali irin inda aka ribaɗin mu yankokanmu kurakurai a ciki, inda Hausawa ke da ƙarfi, to in ba Fulatani ya biyo nan da daddare ko da rana, ɓarawo na ko ba ɓarawo ba ne, ba bincike, kashe shi za su yi. Wannan ba a kira ne ribaɗi. Inda Fulani suke da ƙarfi, su ma za su tsaya, Bahaushe da ya biyo, ɓarawo ne ko ba ɓarawo ba ne, ya taɓa taɓa musu ɗan uwa ko bai taɓa taɓa musu ɗan uwa ba, kashe shi ɗaya za su yi. Yana cikin waɗannan manzon Allah ka magana a nan? A'a, ba su ciki. Wannan abin da ake kira ne ƙabilanci ake kira ne. Yanzu lalaci ya cimma 'yan arewacin Najeriya, Hausawa na kallon 'yan uwansu Fulani ƙasƙantattu, ba mutanen kirki ba, kamar yadda Fulani su kuma sun ka lalace, sun ka koma baya, suna kallon Hausawa matsayin wannan, wanda ko mu da ayyara mun san lokacin da babu wani saɓani irin wannan, babu shi. Shekara 20 da suka gabata ba mu saba da mu ga Bafulatani ya shigo cikin birni ɗauke da bindiga ba, ko kuma ɗauke da wata adda ko gatari ba, ana mai kallon ɓarawo ba. Mu mun san ana haka nan ba. Amma yanzu saboda lalacin da yayi yawa, yau ga Fulani ma abin da da an ce ma Bafulatani ana nufin mi? Ɓarawo. Saboda wasu lalatattun yara da aka taima wa'azi, ku tuban ma Allah, ku dawo ku bi Allah, ku dawo ku bi manzon Allah, kashe mutane ba abu na mai kyau ba. Sai su ce a wasu an taɓa kashe musu ƴan uwa. Shin ga ƙa'ida ta addini, shin wani in wani ya kashe ma ɗan uwa, kamata ka haɗu da wani wanda ba irin ƙabila ta kashe shi an ka ce? Ai muna da ƙa'idar wala taziru waziratun wuzira ukura, laifin wani bai shahuwar wani. Sannan ai akwai hukuma, ina ta mun fahimta. In babu yanzu akwai tsari yau wanda za a bi. Don da kun dawo kun bi Allah, wala da ya hutu da ya fi. To ribaɗin dai da ya daidai da karantarwar Allah, da ya karantar daidai karantarwar manzon Allah, in kai yi shi na yau mai annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sai annabi ya ce wa mawdu'u sawti ahadikum fil jannati, wato wurin da ɗayan ku zai aje bulala. Bulala ita ce wadda ta wuce, me aka ce mata, kamar a ce wata ƴar ƙarama abin ga haka. Bulala ya dai zance mata ƴar ƙaramar tsuma a tsini ƙwarai, ba ita ake kira bulala ba. Bulala irin wadda in an ka zabga ma ita za a gane an zabga ma ita, sannan kuma ta kai sanda ba. Eh, yawa asawaki ya wuce asawaki, ku ta wuce asawaki, kun gane ko? Ta wuce irin icen da muka asawaki da ita, amma tana ɗauka abin ga ɗinta. To wurin da za ka samu ka aje ta ɗai ka rataye ta cikin aljanna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu min ad-dunya wa ma alaiha, ya yi duniya duk abin da aka gare ta. Jama'a, ku dibi aljanna, kai ka san da cewa lallai aljanna babban wuri ne. Yau ka dibi gidan wani, ko aljanna an ka ganin kai, ko aljanna ka samu gidan nan ka kare matsala, balle nan duniya. To duk duniyar gaba ɗayanta ka tattara ta wuri gudanta, da samanta da ƙasanta, da na turawanta da na larabawanta da na 'yan Afirka da na ko'ina, a mallaka ma ita, a ce kai adda ita da kayan da a cikinta, bai yi darajar wurin da za ka aje bulala gaban Allah a ranar tashin kiyama ba. Ya kamata ka bari duniya ka ta lalace? Ya yi ma'ana. Na ga wani ɗan fim ana jingina shi ga Sakkwato, an ce wai ba Sakkwace na. Wani ne mai magana ya ce, wani ya ce ya kamata ka ji tsoron Allah fa, bai kamata kana rungumar mata ba wurin. Sai ce kai wurin sana'a ta haka mai Allah. Wai shi ana mai wa'azi yana isgilanci, wai ya za a mai magana addinin musulunci wurin sana'a ta Kannywood? Eh, wai akwai wani ɗan daudu ko wa aka ce mai Lagos yake, wai ya ta yi wata rawa wani wuri, kun gane ko? Ya ta yi rawa a wani wuri, wai an bashi ko dala nawa, America na ko Ingila, wai da za su kama wajen naira biliyan 20 da na abu Najeriya. Wai inda ma a ce shi ya same su, da wani musulmi ya same su, bai dawo ya gina makarantar islamiyya da masallaci. Kaga wannan wani ƙalubale ne kenan. Ku masu son a gina muku masallatai, ya ku ji tsoron Allah. Yanzu mutum ka taya dan Dauda ya to gina muku masallaci, sai da yana sana'a iskanci yana ganin bare to gina muku masallaci, ya ƙoƙari. Gina masallaci ba shine addini ba, ba shi ba ne ɗaya addini. Kwana ta sai ya saba ma Allah ya ta'addanci, yanzu yana so ya kawo mana dalili. Ai ko da ya yi ta'addanci ya lalace ya ɓata wasu, ya taho ya gina masallaci, ya gina makarantar islamiyya, ai ya ciyar da mutane gaba. Wallahi ka zama mutumin kirki guda, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'ami. Annabi ya ce masa na Ali, sai na Ali, ba jihadi mun ka tura ka don ka kashe mutane ba, mutum guda ya musulunta ya bi Allah ya yi alkhairi da a ce duk manya manyan raƙuman garin Maka naka ne. To amma ga shi nan wai musulmi na, wai ba sakkwace na, wai alfahari yake yi, shi yana ganin ya daidai. To wurin aji bulalan lahira ta aljannan Allah ta yi abin da a duniya duk kayanta.
Na mune maka nasiha matsayinka na musulmi, mune maka nasiha na matsayinka na mabiyi addinin musulunci, don Allah ka yi hankuri ka bar wannan ta'addancin da haka yi. Ka yi hankuri, ka ji tsoron Allah, ka bari, ya yi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce war rawahatu yaruhuha, wato hitar da mutum ka yi ta marece, hitar marece shine abin nan, abin da mai suna da ta yadda mutum ke yi bayan karkatawar rana. To fitar da za ka yi, ka yi tahiya da marece saboda Allah, ka hito da kana jihadi bayan rana ta karkata, ko kuma ka hita awul gada abin ko gada wata, ko ka yi sammako, hitar da za ka yi bayan hitowar rana zuwa rana ta karkata, ita ake kira algadawa. To ka yi ta saboda wanda za ka yi ta saboda Allah wurin jihadi, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ta yi duniya duk abin da a cikin ta. Jama'a, ka hito da marece ko ka hito da safe ya yi duniya da kayan da a cikinta gaba ɗaya, in dai wurin jihadi na daga kalmar Allah ta tabaraka wa ta'ala, saboda Allah za ka yi. Kaga wannan hadisi me yake karantar da mu? Jama'a, falalan mutum shi ribaɗi saboda Allah, ma'ana zaman daku da Hausa. Na biyu, hadisi yana karantar da mu, jama'a, duniya wallahi ba komai bace. Don kaga wani Allah ya bashi duniya, kar hankalinka ya tashi, matuƙar kana da addini. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah na ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma kuma wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Bai ba da imani sai ga wanda yake so. In Allah ya baka imani, in Allah ya baka musulunci, Allah ya baka ikon biyayya ga addinin ka, to wallahi kar wanda ka gani yana da kuɗi da mai motoci ta dama da hankali. Ba mota bace imani, ba babban gida ba ne imani, ba babban riga bace imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa mi? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai dubi ga surar jikinka ko fatar jikinka ko tuwahin jikinka, a'a, Allah aikinka da zuciyarka ke kallo. Don hakan ga kawai wani ya taddama da hankali, ai shi wallahi mai kuɗi na, ya mallaki gida ya kai na naira miliyan kaza, to sai mi? Eh, akwai wanda bai ma sallah, bai addinin Kiristanci ko addinin bai da kwata-kwata, kuma yana da gidan da hinaka, yana da motar da ta hitaka, yana da matar da sun kai matanka, yana da ƴaƴan da sun kai ƴaƴanka. To yanzu me abin alfahari ciki? Don hakan ga kar ku yadda duniya ta sa ku lalace irin waɗannan abubuwan da ke gudana a zamanin mu. Sun sai na samu duniya in zama ɗan ta'adda, sun sai na samu duniya in zama lalatacce, sai ga ustazu ya lalace. Wai misa ustazu ya lalace? Ya kamata ya kuɗi, don ya ga ba a girmama shi saboda baya da kuɗi. Kun san yanzu lokaci ya canza, inda baka da kuɗi to baka da kima ga idanun mutane. Kun gane ko? Shi yasa kuwa ga an hirar mu ustazai. To wannan hadisi na karantar da mu duniya, jama'a, ba komi bace. Kun gane ku? Sannan yana karantar da mu falalar jihadi. Jihadi na da falala. Ashe jama'a, wanda da yayi jihadi ba wahalar banza yayi ba. Kun gane ko? Da kuma girman ladar da Allah ke bai mai jihadi. Jama'a, duk wanda ke yin jihadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai ribaɗi na rana guda ya yi duniya da kayanta. Kun gane ko? Sannan in kai marece ya yi duniya da kayanta, in kai sammako ya yi duniya da kayanta. Don haka ga ba ƙaramin falala ce ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko. Mun kai ga alhadisul arba'una mi'a ko? Ana Abdurrahman an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala in tadaba Allah wa li muslimin tadammana Allah liman kharaja fi sabilihi la yukhrijuhu illa madha illa jihadun fi sabili wa imanun bi wa tasdiqun bi rasuli fa huwa alayya daminun an udkhilahu aljannata aw urji'ahu aw abin an adkhalahu aljannata aw arji'ahu ila maskanihi alladhi kharaja minhu na'ilan ma nala min ajrin aw ghanimatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in tadaballahu, Allah ya lamunce ma kansa. Kun gane ko? Ko ka ce Allah ya ɗora ma kansa, tadammana Allah, Allah ya ɗora ma kansa, ya ɗauki alƙawali ga liman kharaja fi sabilihi, duk wanda ya hito don neman taimakonsa. Kun gane ko? Fi sabilihi, saboda shi. Na yi muna bayani, hita wurin jihadi ba sai ka hita wurin jihadi na takobi ɗaya ka hita jihadi ba. Yanzu Allah ya baka ilimi, ka hita ka ce yanzu za ka tai waɗansu wurare, kamar yadda misali yanzu in ka ɗauki tarihin Shehu Ɗan Fodiyo, ya tai duk kusan local government ɗin da ake ji jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Kebbi, ya zagaya yana karantar da al'umma.
Wannan hita ta jihadi ba wai sai hita jihadi na saran takobi kaɗai ba. Kana sun yau ga yanayi ake ciki, akwai buƙatar ka hito ka yi mi ka karantar da al'umma. Yanzu kamar a ce kana son ka tayi wata daba daga cikin dabobin barayi, kuma ka san hanyar da haka son ka bi, ka zo ka iskan masu Turji, ka ce wa'azi za ka yi. Ya kamata Turji ka ji tsoron Allah. Wallahi wannan abin ko kana ganin wai har ka zan wani Bahaushe ka cewa wani shegi ko yaren Hausawa ne. Yanzu kai gwamnati ma ka faɗin sunanka, ka kai wani gwaska a duniya, sun ma aka kai ka kai kaza, ka kai kaza. Wallahi zaman ka gwaska ba komi ba ne. Da ka tuban ma Allah, ka san girman haɗarin kisan kai, kai gaba da gaba da Allah a ranar tashin kiyama, ka kashe adadin mutanen da an ce kai ka kashe su, kuma ba a tare da cewa sun saba ma Allah ba, ba a tare da sun yi malahin komi ba, ka kashe su babu cancanta. Wallahi in ka haɗu da Allah ba ta kyau. Wallahi haɗuwa da sojojin Najeriya su yi maka kaca-kaca a rasa inda naman ka yake, su jefa ma bam, wallahi mai sauƙi na so miliyan 100,000 bisa ga kai ijiya biyu da Allah. Kuma wallahi sai kun yi ijiya biyu. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjumanun. Kowa sai ya gaba da gaba da Allah. Ka zo ka faɗa mai haka nan, kai gaba da gaba da shi. Kun gane ko? Kai ga shi yasa wallahi yana daga cikin abin da nika girmama Musa Asadu Sunna da shi. Shi na gani wallahi ya zo inda waɗansu ƴan ta'adda ya musu wa'azi. Duk yadda mallami ka ɓaɓatu yana ƙyarin magana, wallahi ba zarumi na ba sai ya zo da ba. Babu gani wallahi zarumi ba sai ka ɗauki bindiga ba, sai ka zo ga ka an yi ijiya biyu, kaga bindiga gaba, kaga bindiga baya, kaga bindiga sama, kaga bindiga ƙasa, kaga an zagaye, kuma wallahi ko da ku za a yi, kasan wani bai samu abin da ya tsotsa na ƙashi. Amma ka yi tsaye gaban mutane kai musu, ya zo ya yi haka na wallahi ya asu mutum 50. Shi yasa nake ganin cewa lallai wallahi tabbas ya zama zarumi. Amma da yawan mutane ganin suka ai wanda kai ba ƙoƙari ba ne. Ai kowa da nashi mi hikimar yaƙi jihadi. Kaga wannan ƙoƙari ne ga addini. Kun gane ko? Ni ma ina samu dama insha Allah ta'ala sai na yi haka nan. Sai mu zo daba can a yi ta ƙare, ya yi ma ƙyarin magana. Mu faɗa musu ijiya na ganin ijiya, wallahi kashe mutanen da kuka, wallahi Allah bai yarda ba. Kuma billahi lazi komi ta daɗe, komi ta daɗe, addu'ar da aka musu wallahi sai ta sauka. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad ya ce ittaqi da awatal mazlumi, hattara ku da addu'ar wanda an ka zalunta. Annabi ya ce fa innaha turfa'u al gamami, za a ɗauke ta tare da wa mala'iku, tare da giragizai su ta isa wurin Allah, babu wata bata da shamaki. Nan wurin nan Allah zai mala'iku sun kai saƙon sautin wanda ya addu'a zai cimma Allah. Allah ya ce me ke faruwa? Ga wasu can sun kai hari babu dalilin komi. Sai Allah ya kallaci bawan ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. Na rantse da buwayata, na rantse da ƙarfin mulki na, sai na kawo ma ɗauki. Kun sa mutane da rana kuka, kun sa mutane da safe kuka, kun sa mutane cikin dare kuka, kun sa mutane cikin safiya kuka, kun an ma mutane dukiyoyinsu, kuma ba bisa kan tsari ba, bisa kan tuhumar da abin da ba ku da tabbas. Ya za ku yi da mahalicinku? Ya kamata Allah shi ba mu damar da muka zo bakin daba. Shi Mallam Musa Asad suna da ya bakin nashi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi. Waɗanda ma na ƙarfafa shi zuwa wannan wurin, su ma muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Don wallahi in banda taimakon wasu shi ma bai isa zuwa wurin nan ba. Da kai ne kuma ya tunkara an ka buɗe kasuwar Birnin Gwari, kusan shekara 4 zuwa 5 ba a taɓa buɗa ta ba, ta ci ba, an ka buɗa ta. Tana nan tana ci. Za ka ga haka ya kamata kowane mallami da Allah gwamnati ta bashi aiki. A zagaya local government, local government, muna nan ga Goronyo nan, ga Sabon Birni nan, ga Isa nan, ga ya ba a da cikin gari ana ta kuwa banza, jahilan yan social media na posting. Ku taho duk wanda a yi magana a yi ta ta ƙari a huta. A haɗa ka a ce commander na mi sunan brigade commander ya baka sojoji guda 50, a ce yan civil defense, a ce wa su haɗa ma alaga ta malam to ga rundunar nan ka ja. Haka nan sahabbai suke yi. Amma yanzu nan in toye baba tura ne ga iyaka mallan abba shi yanke shi gunta shiga tura shiga iska. Ba shi yake ne na zalunci ba, wallahi sai na zo ga ni ga barawo. Sai an yi ta ta ƙare. Kun gane ko? Ai shi yasa ko wurin wa shugaba nasiha malamai sun kace wanda ya zama zarumi wanda ya gaba da gaba da shi. Shi yasa Annabi ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. Ga ka gashi ka ce ranka daɗe, wallahi kuɗin harajin da kun ƙara ma mutane bana, kuɗin data da kun ƙara, kuɗin kira da kun ƙara, Kuɗin kaza, kuɗin kaza, kun ci amana talakawan Najeriya, kuma wallahi Allah bai ƙyale ku. In ba ku gyara ba, wallahi 2027 wallahi rana na rikin ku haɗuwa. Sai ce to na gano ustazar gaskiya kai, amma an ka tona ka uwa ko sauraron ka shi na yi sha ɗaya zai kila na mai ababu. Kun gane ko? A waɗa musu wallahi kuɗin harajin da kun ƙara ma ƙasar ga da abubuwan da kun ka, wallahi kun halaka ƙasa. Wallahi tallahi kun ci amana. Kuma ni abin da na bani mamaki, gwamnoni na iza mun kai taɓa ɓatu ba mai da doka haraji ba, sun ka ce an ci amanar Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da sauransu. Sun kai tai da sanatoci, mallamai sun kai ƙoƙari, akwai Supreme Council, Supreme Mansur Sokoto da ire-iren su, sun ka tai sun kai zama da har da shugaban ƙasa da bayan president da ba su yadda ba. Gwamnonin nan da same time sun hakoma satin da ya wuce sun ka zauna da shugaban ƙasa, sun ka ce babu matsala, ai mun gano ko dole sharhi abba ai muna ba a ƙara harajin yayi. Ga gwamnoni sun jefa Najeriya gaba ɗaya cikin bala'i, baka ji talakan da ya ce ko ƙala ba. Amma inda wani malamin addini na da yanzu ana ɓaci ne, ana haɗa malaman ga sun ci amanar mu, sun iza muka hitina, su sun ka ce mu zaɓi musulun musulun, sai da mun ka ce kakwai, wallahi kun kai. Ai ba duk gaba ɗaya ba, mu da ɗayan su ɗayan waɗannan malamai mun faɗa muku malaman nan wallahi da yawan su jahilai na ba san gwamnati ba. Kun ka ƙiyar da magana da mun ka faɗi ba haka an kai ba. Mun ka faɗa muku wallahi sai sun jefa ku cikin tururuɓa. Tsoho wallahi ƙwaƙwalwa ta riga ta daskare, kun ka yadda kun ka zaɓe shi, mu yanzu mu baya ɗaya da mu yi. Ni wallahi an ne faɗa da Tinubu bai mai adalci ba. Bai mai adalci ba, saboda wallahi ban da suka da zan yawa Tinubu yanzu da ban yi mai ita baya ba. Don haka ga abu guda zan cewa Allah ka ba Tinubu lahiya, ka ƙara mai basira, ka ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara gurza wanda bai iya gurjewa ba. Ai na ce Allah ya shirya shi, tunda ban son ya halaka shi. Ah, ba da mu an kai ba, akwai wani alƙalin sai sun halaka ni, suna nan muna waɗanda su kuma mu bari kuma ba bari za a yi ba. Ba bari za a yi ba, mun sani wallahi, wallahi da kun ka na nace da Allah da kun ka san Annabi Muhammad ya to yana yaƙi su Abu Jahal, haka annabi suna yaƙi na. Da wurin da nika aiki, da wurin da nika wa'azi, da ko ina da kun ka sani wallahi, amma ni kaga ba cikin ni na ga jikina, don ba ni dai aka bugu ba. Ka so mu guda da ni da masu bugu na. Wuri guda muka ce wani. Don hakan ga da ni jiya sai ka jiya. Kun gane ko? Kuma ni yanzu tunin ba wuyan ni kai. Wai wani ni jiya na cewa ba a tallata Tinubu, wai babu wanda ya sai tallacin Tinubu. Wallahi ka san ƙarya haka. Kun kai tallata sai da bai shugaban ƙasa balle zai zama shugaban ƙasa. Mu yanzu lahiya lau za mu talla abin mu. Mu za mu tallatai. Kuma in mun ka tashi tallatai mu ga wanda ya sai tare. Billahi allazi da kaga war ka san gireza ta fara wa titin ga na mabiyar haka nan da mai mu share shi. Sadda mun ka ce ka koyi cewa kun kai mutumin kirki na mai imani na ya ga Allah ya ga Annabi Muhammadu, shahi guda suka zama. Hotel ɗinsu guda. Muna haukan Allah ta'ala yanzu ku ta ce mana wani abu, wallahi ba, wallahi sai kun yi sheta. Sai an yi takwas. Tun da lahimbi yayi Buhari ya shekara 4 balle shi. Buhari ya shekara 4 balle shi, duk duniya ka taɓa ganin shugaba azzalumi kamar Buhari? Ya shekara 4 balle Tinubu. Da haka yaka cewa ga shinkafa nan gwamnoni sai su raba matalakawa. Ah, ba ku waɗin gaskiya mana. Buhari so guda an ka faɗi ya alheri shi jiya. Jiya ya ba wani dala 100 an har da shi ka taɓi shi kai. Kai da kai Buharin da bai da ko amana bai da imani, wanga kaka ce mana wai Tinubu. Ko kun ka ce mana mai imani na, kuma yanzu mun gamsu Tinubu na da imani. Don haka wani da ya ce Tinubu bai da imani, kawai ga ina tallata ku ce na lahi. Wa'azin da abban gane ba wancan karon bana na gane shi. Wallahi, wallahi ni in tashi tallata kowa bai iya hana ni tallata. In na ƙare ke ku bai mai hukunci in ya kwaɗe, ku buɗe kabari ku sani da raina. Ba ya kata annan ba, a buɗe kabari a sani da raina. Sadda bai kowa mun ka faɗa muku akwai matsala, naka sai naka, son ka ce ina ƙarya ta muka yi. To yanzu ko yadda namu sai namu ko ku yadda ba. Wuta ko gasa ƙari. Ka san ɗan Najeriya babu abin da kai mai illa azaba. Ko ɗan Najeriya ɗan Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da sauransu sun hi kowa taurin kai, ga rashin imani, ga rashin hankuri. Ga kuɗi kamar makoshin kolo, ko kawo musu kuɗi suna ansar su. Yau da ka ce mana wai ba a tallata, wacce ma ba a tallata yanzu yake shugaban ƙasa ta ba a tallata, ni da ma yanzu na fara tallata dole ban ɗan sanda bayana. In shiga bila in sai wallahi wallahi karkatattun azabi ta. Ba a tallata, kai tallata wancan karon. Ba a tallata yi. Na rantsi da Allah in tashi tallata in kana In kana kwankwasa tiling ɗan ga kaji ya lutsa, kana kwankwasa zuciya ta lutsa, in ji tsoron tallace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamunce maka kansa liman kharaja fi sabilihi, wanda ya to don mi? Don addinin sa. La yukhrijuhu illa madha, ko la yakhrujuhu illa jihadun fi sabili. Sai don mi? Sai don jihadi saboda niya, wa imanin bi, kuma don imani saboda ni ya hito da gidansa, wa tasdiqun bi rasuli, kuma ya gaskanta annabi na, manzo na, wane kina nan Muhammadu. To fa huwa alayya daminun, alqawli na gare ni an abin nan ko an udkhilahu aljannata, in sashi aljanna. Nawa Allah alqawli, nawa kai na alqawlin da ya mutu aljanna zai shiga. Duk wanda ya hita don jihadin Allah, don imani da Allah, don gaskanta manzon Allah, to Allah ya yi makansa alƙawalin saka aljanna. Ɗaya, au abin nan, au arji'ahu ila maskani, an abin nan ko adkhiluhu aljannata, in sashi aljanna, au arji'ahu ila maskanihi, ko in dawo da shi gidansa alladhi kharaja minhu. Na mai alƙawalin ko a kashe shi can wurin yaƙi in wuce, ya wuce aljanna direct, ko ya dawo gida ne salon alon na ilan ma nala, yana samun abin da ya sama nan min ajarin, ƙilan zai dawo an kashe shi ya samu aljanna ta, ko ya dawo wa ganimatin kenan, au mai ma'ana wa, kun gane ko, wa ganimatin, ko ya dawo salon alon ya ba arna kashi, ya dawo da motocin yaƙi, ya tun yanzu da motoci aka yaƙi ko jirage, ya dawo da motoci, ya ci ƙasa yaƙi, ya yi komi, gashi ya dawo lahiya lau, kuma gashi da 'yan biliyoyi cikin aljihu. Garuruwan sun ji tsoro sun waƙi, an kwasu zinari da azurfa da sauransu. Allah ya gwada mun sanda mun kai ga yaƙi, mun kai jihadi, mun kwaci America, mun kwaci abin da sun ka aje. Ko yanzu dai Allah ya muna abin da ya kai mana, tunda ya tura wuta hasu tana nan tana ci. Allah ya sa ta ce kashi 9 cikin 10, kaga sauran kashi 2 mu ida tun kuɗi saura. Ko da kuma ka san ita wata canyewa ta kai, ba ta barin kaya. Inda tana barin kaya sai mu tai kwasa. Mutum an ranta mai kuɗi shi biza, in ya dawo shi biya. To gaba ɗaya Allah ka ragargaza gida, sai ka iska ma gida mai hawa 100, gaba ɗaya Allah shi rushe shi. Allah ka ƙara musu wahala. Ya Allah ka ƙara mutanen American wahala. Allah ka sa mutanen American kuka. Ya Allah ka sa duk wanda ka faɗa da addinin musulunci, Allah ka sa shi kuka. Duk wanda ka ƙulla man musulmi makirci, Allah ko ustazu na, Allah ka sa shi kuka. Ya Allah, duk wanda aka zannawa da shi ana ma mutane zurmu guddu, kun san zurmu guddu da Hausa? Ya Allah ka yi mai naka zurmu guddu ya Allah. Allah in yana ƙulla makirci ka hin shi ƙulla, ya Allah ƙulla mai wanda ya ƙone zama musiba gare. Ya Allah in ya miƙe tsaye, ya Allah ka taɗe shi shawaɗi. Ya Allah, duk wani ɗan ta'adda da an Najeriya wanda aka cewa shi tubai ba kashe mutane ya ƙiya, Allah ka san shi. Allah hare-haren gar sojoji hakai, ya Allah ka sa a zo a kashe shi, in an ka kashe shi kuma ya mutu ka sa shi wuta. Ya Allah, duk wanda ka taimaka musu, in jami'in tsaro na, in mai mulkin siyasa na, in mallamin addini na, duk wanda ka taimakon su, Allah ka sani, na gahili da na ɓoye. Ya Allah tabaraka ta'ala ka tarwatsa kujerar da yake samanta kowane na. Ya Allah ka taimake mu, jihar mu ta Sokoto, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka wa Sokoto albarka. Allah ka wa Sokoto albarka. Fitintunnun zamani da ke jango tunkarar jihar Sokoto, Allah ka mu jihar Sokoto sauƙi. Allah ka taimaki jihar Sokoto. Allah ka gwada mana sirri Sokoto ko ce jihar albarka da arziki da zaman lafiya a cikin Najeriya. Sannan Najeriya gaba ɗaya Allah ka mata zaman lafiya. Kurakurai na Allah shi gafarta mini, inda ne daidai kuma Allah ya ba mu iko mai aiki. Ku yi hankuri, cikin kitabul jihad ake. Sai an isar da maganganu ciki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.